Masu sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin labaranmu na hantsi na ranar yau Juma'a 29, na ranar yau Juma'a 19 ga watan Janairun shekara ta 2024. Kasance tare da mu a cikin labaran namu na hantsi. Daga ni na kuma mai karantowa Ismail M. Jafar. Kawo mu shiga kadun labaran gadan-gadan, ga bitar muhimman kanin su. A cikin labaran za ku cewa al'umma dama na tofa albarkacin bakin su ganin yadda tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya magana akan masarautun jihar Kano, yayin da Dr. Isa Ali Pantami ya karɓi baƙuncin sarkin Gombe da wasu baƙi na musamman. Wani jigo a jam'iyyar PDP ya kai ziyara a tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Mutane da dama sun magantu ganin yadda aka yi asarar ɗimbin dukiya a rikicin da ya ɓarke a jihar Kogi. Al'umma ne na tofa albarkacin bakin su ganin yadda gwamna Ademola Adeleke ya ba da umarnin tsige sarakuna guda uku a jiharsa. Tsoho na hannun daman Atiku Abubakar ya magantu ganin yadda kullum ake shuka tukku a jam'iyyar PDP. Wasu al'umma dama na tofa albarkacin bakin su kan yadda gwamnan Filato ya fito fili ya bayyana masu kai hari a jihar Filatan, inda ya ce yana zargin jami'an tsaro. Kasance tare da mu domin jin cikakkun labaran duniyan dalla-dalla. Daga ni naku wanda zan karanto in fassara muku labaran duniyar, Ismail M. Jafar. Tsohon gwamnan jihar Kano ya yi magana a game da yadda za a yi da sarakunan da aka ƙirƙiro. Na san dole ne a yi gyara ganin cewa yadda aka ƙirƙiro sarakuna a jihar Kano. Ya ƙara bayyana cewa suna nan suna gudanar da bincike da kuma yin tsari mai kyau ganin yadda za a tsara masarautun jihar Kano su tafi daidai, inda ya bayyana hakan yayin zantawarsa da manema labarai. Ya kuma ƙara da cewa dole ne a yi gyaran fuska ganin yadda aka ƙirƙiro masarautun ba bisa ƙa'ida ba. Ya ƙara da cewa al'ummar jihar Kano su kwantar da hankalinsu, gyaran da ake shirin yi na zai kawo ci gaba ne a jihar Kano ganin yadda suka ɗauka hanyoyi da ya dace wajen yadda za a yi gyara a cikin masarautun da aka yi ba bisa ƙa'ida ba. Dr. Rabi'u Musa Kwankwason dai ya ƙara da cewa suna nan suna zama kuma suna gudanar da bincike tare da tattaunawa da masana ganin yadda za a yi gyaran fuska a masarautun jihar Kano. Majalisar Shari'ar Najeriya SCSN ta bayyana matsayarta akan matakan da Bola Ahmed Tinubu yake ɗauka. Mun zo nan yau ne saboda mu ankarar da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, mu ƙara masa goyon baya da kuma jinjina masa ganin yadda a shari'an kullum ake ƙara samun ci gaba a faɗin Najeriya. Sun ƙara da cewa an gudanar da shari'o'i kala daban-daban a makon da ya gabata a faɗin Najeriya. Babu abin da aka samu a ciki face ci gaba, kuma suna yabonsa. Sun ce shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya musu ayyukan da ya dace ganin yadda kullum ake ƙara samun ci gaba a fannin shari'a. Mutane sun magantu kuma sun yi asarar dukiyoyi masu yawa sun salwanta a wani rikici da ya ɓarke a jihar Kogi. Ɗan majalisar jiha mai wakiltar Afa ya bayyana mummunar illar da rikicin ya haifar. Kwamishinan 'yan sanda ya ziyarci ƙauyuka da lamarin ya shafa, ya kuma ƙara da cewa gwamnatin Kogi tana nan tana shiri ganin yadda an zaƙulo wanda suka ankarar da kuma fara wannan rikici a jihar Kogin. Ya ce duk wanda aka samu da hannu dumu-dumu a ciki za a gurfanar da shi a gaban kotu. Gwamna Ademola Adeleke ya bayyana umarnin tsige sarakuna guda uku a jiharsa. Adeleke ya ɗauki wannan matakin ne kan majalisar ƙolin jihar ta gudanar da bincike. Gwamnan ya ba da umarnin a fara shirin zaɓen sabbin sarakuna da za su yi maye gurbinsu, inda mutane ke tofa albarkacin bakinsu ganin yadda gwamnan ya ɗauki matakai cikin gaggawa, inda suka bayyana cewa ya kamata a yi bincike kafin aiwatar da wannan hukunci. Gwamnan dai ya bayyana hakan ne a wani taron sa manema labarai, sannan ya ba da umarnin sauke sarakunan nan take. Tsohon kuma na hannun daman Alhaji Atiku Abubakar ya ziyarci tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari a gidansa da ke Daura. 'Yan jam'iyyar PDP da dama sun ragargaji wanda ya kai ziyara a shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, inda suka bayyana cewa na shirin sauya sheƙa ne zuwa jam'iyyar APC. Jigon dai na PDP ya bayyana Buhari a matsayin wani wali a Najeriya, inda ya ƙara da cewa tsohon shugaban ƙasar mutum ne na kirki, sannan kuma ba maha'inci ba ne. Ya bayyana hakan ne a ganawansa da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari a mahaifarsa da ke Daura. Sannan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya yaba masa ganin yadda kullum al'umma da dama ke ƙoƙarin ziyartarsa tare da nuna farin cikinsu da kuma amincewa da shi har yanzu.
Farfesa Isa Ali Pantami, tsohon ministan tattalin arziki da masana'antun zamani na Najeriya, ya karɓi baƙuncin Mai Martaba Sarkin Gombe, Shehu Abubakar, da tsohon ministan harkokin jiragen sama, Femi Fani Kayode, inda ya ƙara da cewa al'umma da dama na farin ciki ganin yadda kullum ake ƙara samun ci gaba da kuma yin kewarsa, ganin yadda harkan ci gaba a masana'antun harkokin sadarwa ya ƙara samun taɓarɓarewa a faɗin Najeriya, inda suke bayyana hakan da cewa tsohon ministan ya yi ƙoƙari lokacin da ya kasance a matsayinsa na ministan sadarwa a faɗin Najeriya. Gwamnan jihar Filato ya yi fatali, sannan kuma ya fito fili ya bayyana masu taimakon 'yan bindiga a jiharsa, inda ya ƙara da cewa ya kamata a binciko wasu jami'an tsaro, inda ya ce suna nan suna gani kamar da su ake haɗa baki wajen kai hari a jihar Filato. Al'umma dai na alaƙanta hakan da cewa a kwanakin ba an kai har-hare tare hallaka al'umma, inda aka hallaka wasu wanda suke dawo daga Maulidi daga jihar Bauchi, sannan aka ƙara hallaka wani babban soja a kwanakin baya, amma duk a jihar Filaton ba a fito an yi wani magana ba, sai yanzu da aka yi wani hari, yanzu ne jihar Filato suka samu bakin yin magana. Gwamnan Adeleke ya ci gaba da tsige sarakunan ne da tsohon gwamna ya naɗa dab da saukarsa daga mulki. Wannan karon gwamnan ya tumɓuke rawanin manyan sarakuna guda uku masu martaba a Osun, ya kuma ba da umarnin yadda za a yi wajen zaƙulo waɗanda za su maye gurbinsu. Ya ƙara da cewa hakan kawai shine ci gaba da martaba za a iya samowa a gwamnan jihar. Gwamnatin jihar Oyo ta fitar da sabon bayani kan yawan waɗanda suka rasu sakamakon fashewar wani abu da ya faru a Ibadan, inda aka bayyana cewa abin ya faru ne a wani masana'anta da ake tunanin cewa bom ne ya fashe yayin da ya hallaka al'umma da dama, inda masana suka bayyana hakan, sun ce kuma za a gudanar da bincike ganin cewa menene ya haddasa fashewar wannan al'amari. 'Yan sanda sun kama wani ɗalibi a jami'ar ATBU da bindigu guda biyu da ya mallaka ba bisa ƙa'ida ba. Hakan na zuwa ne bayan samun ingantattun bayanan sirri da 'yan sandan suka samu. SP Ahmed Wakili, kakakin 'yan sandan jihar Bauchi, ya ce ana zurfafa bincike ganin cewa ɗalibin ta yaya aka yi mallaki bindigu har guda biyu ba bisa ƙa'ida ba a matsayinsa na ɗalibin jami'a. Ya kamata a kodayaushe a ringa gudanar da bincike kamin sanin irin ɗaliban da za a ɗauka. A karon farko tarihin wasu sojoji da suka yi tawaye suka hamɓarar da gwamnatin Abubakar Tafawa Balewa tare da firamiyoyin Arewa da ƙasar Yarbawa a shekara ta 1966, inda aka bayyana cewa hakan ya faru ne yayin ƙoƙarin juyin mulki da kuma aka yi abubuwan da bai dace ba, ganin hakan ya birkita al'ummar Najeriya. Sanatan APC ta shiga tasko bayan sarakuna sun ɗauki mataki kan rawaninsa, inda aka bayyana cewa mutane da dama sun tumɓuke sanatan APC daga sarauta yayin da ake tunanin cewa an naɗa shi ba bisa ƙa'ida ba. Sarakunan dai sun yi haka ne ganin yadda kullum ake ƙoƙarin garzaya musu da kuma munguza musu yayin da suka ba shi sarauta. Kwana 2 bayan malamai sun fara nadamar tikitin Muslim Muslim da aka yi a Najeriya, tawagar Majalisar Ƙoli ta Shari'ar Musulunci ta gana da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda ta bayyana masa cewa tana goyon bayansa 100% wajen ganin cewa an gudanar da harkokin mulki cikin gaskiya a Najeriya. Sannan sun ƙara da cewa al'umma da dama na tofa albarkacin bakin su ganin yadda kullum ake samun ci gaba a fannin shari'ar a faɗin Najeriya. Sai dai wasu mutanen sun alaƙanta hakan da cewa wasu 'yan hassada ne kaɗai ke tsoma albarkacin baki suke ƙoƙarin sukan tikitin Muslim Muslim, amma hakan na kawo ci gaba a faɗin Najeriya. A yau dai Juma'a kotun ƙoli za ta yanke hukunci kan nasarar gwamnoni guda biyar. Wannan na zuwa ne bayan kammala sauraron ɓangarorin da ƙararrakin aka shigar. Nasarawa da 'yan wasu Kaduna da mutane da dama suna sauraron makomarsu a yau, inda David Ombugadu da Injiniya Abdullahi A. Sule da kuma gwamnan jihar Kaduna Uba Sani za su san makomarsu a ranar yau Juma'a ɗin, wanda ake ƙoƙarin gudanar da yanke hukunci na ƙarshe a kotun ƙoli a ranar yau Juma'a 19 ga watan Janairun shekara ta 2024, wanda za a gudanar yau a birnin tarayyar Najeriya Abuja. Gwamnan jihar Abia Alex Otti ya naɗa Mai Martaba Khalifa Muhammadu Sanusi Daga cikin masu ba da shawara kan yadda za a haɓaka tattalin arzikin jihar Abia a jiya Alhamis 18 ga watan Janairun shekara ta 2024, inda ya naɗa Mai Martaba Sunusi a matsayin wanda zai ba da shawarwari masu inganci ganin yadda za a haɓaka tattalin arzikin Abia State, inda ya ƙara da cewa Muhammadu Sanusi mutum ne na gari wanda ya san iya zama da al'umma da sanin tattalin arziki da yadda za a kawo ci gaba a faɗin Najeriya. Tsohon mai magana da yawun Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasa, ya ziyarci tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari a mahaifarsa da ke Taura, inda hakan ya jawo cece-kuce yayin da al'umma da dama suka yi fargaba ganin yadda ake ƙoƙarin kamar zai sauya sheƙa. Fargaba ta sanya mutanen ƙauyuka 10 tserewa daga gidajensu a Zamfara, inda aka bayyana cewa mahara ne suka takura musu da kai hare-hare babu dare ba rana, inda suka hallaka su jama'a da dama. Sai dai al'umma dama na tofa albarkacin bakin su ganin yadda kullum hare-haren 'yan bindiga ke ƙara ɓarkewa a jihar Zamfara, Sokoto, Katsina da ma sauransu, inda aka bayyana hakan da sakacin gwamnati ganin cewa da jami'an tsaro 'yan bindiga suke cin karensu babu babbaka, amma jami'an tsaro ba sa kai ɗauki. Duba irin tsadar rayuwar da ake ciki, Gwamna Abba Yusuf ya fara raba wa ƙananan ma'aikatun jihar Kano kayan abinci. Ma'aikata daga matakin albashi na GL 01 zuwa 06 ne za su samu wannan kayan abincin, inda aka alakanta hakan da samun babban ci gaba a faɗin Najeriya. Gwamnatin tarayya ta sake taso Godwin Emefiele da sauransu, inda za a tasa su a gaban kotu ganin cewa an yanke musu hukunci cikin gaggawa tare da ingiza su kotu da yanke musu hukunci daidai da laifin da suka aikata. Yanzu nan 'yan sanda suka buɗe wuta ga masu garkuwa da mutane, inda suka seto wani mutum mazaunin Abuja, yayin da 'yan bindigar suka yi ƙoƙarin tserewa da shi, sai dai sun raunata shi a ƙafarsa. Wasu masu garkuwa guda uku da aka kama tun shekara ta 2017 za su baƙunci lahira kan laifuka huɗu. Babbar kotun Fatakwal ya yanke musu hukunci a laifuka huɗu da ta kama su da shi, inda aka ce za su baƙunci lahira ta inda kotun ta yanke musu hukuncin kisa nan take ba da jimawa ba. Mai girma Muhammadu Sanusi ya samu muƙami a jihar Abia tare da bayyana hakan da farin cikinsa, inda daga bisani shi ma ya fito ya nuna farin cikinsa da yadda sojojin Najeriya da al'umma suka fara mai da hankali wajen ganin cewa an samu ci gaba a fannin tsaro. Dakarun sojojin saman Najeriya sun samu galaba kan 'yan bindiga a jihar Benue. Sojojin dai sun ragargaji 'yan bindigan ne a wani musayar wuta, inda mutane tara da dama a cikin 'yan bindigan suka rasa rayukansu tare da raunata wasu al'umma da dama. Kasance tare da mu a cikin labaranmu na anjima da misalin ƙarfe 12, inda za mu kawo muku cikakkun labaran duniyar. Kada dai ku manta danna mana kan subscribe gabi na like da ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Daga ni naku mai karantowa, Ismail M. Jafar.